على كثير ممن خلق تبديلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة, وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na barkanmu da safiya na ranar Alhamis a wannan masallaci mai albarka, Masjid Abu Walid da ke sabuwar anguwan Dumi Esloda a layin GRA, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai suna Sifatu Saumin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi Ramadan, siffan azumin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a watan Ramadana, wanda insha Allahu ta'ala a yau idan mun yi darasi, to insha Allahu za mu rufe darasi ɗin, sai kuma mu dirkaki fuskantar Ramadana insha Allahu ta'ala da ikon Allah. Domin a ranar da aka fara azumi, ranar 1 ga watan Ramadana insha Allahu ta'ala, a ranar za mu fara tafsiri da ikon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu, Allah ya sadar da mu zuwa ga Ramadana lami lafiya. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa duk ayyukan da za mu yi, Allah ya karɓa, kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana albarka a ciki. A satin da ya gabata mun yi karatu ne dangane da kwaɗaitarwa da hadisan da suka kwaɗaitar dangane da azumi. Yau insha Allah ta'ala za mu yi batu ne akan niyya, yadda ake ɗaukan niyya na watan Ramadan, ya mutum ya kamata ya ɗauki niyyarsa, ya yi tahayi'i wajen ɗaukan niyya. So bayan niyya kuma yi magana akan suhur insha Allah ta'ala. Bayan suhur sai ibadu da ake yin su a gurguje wanda suna can wajen ƙarshen littafi ɗin. Babu lokaci da damu ce za mu karanto littafin gaba ɗaya saboda yana da yawa, amma dai damu riski abin da za mu riska idan Allah ya ranta mana rai zuwa shekara na gaba insha Allahu ta'ala, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. A wannan littafi a shafi na 30 daidai yake cewa anniyatu, niyya na azumin Ramadan. Yaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu batun niyya? Malam ya ce anniyatu, ita niyya ana nufin wujubu tabyitun niyya fi sawmi Ramadan al-farida qabla tulu'il fajr. Lokacin da kake da niyyan zaka tashi da azumin watan Ramadana lafiyanka kalau, to ba shi halatta alfijir ya keto har ya kusan bacewa baka daura niyyanka na azumin watan Ramadana ba. Yaya wannan niyyan yake? A cikin zuciya ake kudurcewa, ka sa wa ranka cewa na ɗauki niyya da ƙudurin yin azumin watan Ramadana 30 ko 29 a zuciyarka. A zuciyarka. Idan ka sa wannan a zuciyarka ba a furtawa. Ba sai ka ce nawaitu saumu Ramadan, nawaitu sauma Ramadana fardan ba. A'a, a zuciya ba ya ka faɗa kowa ya ji ba. A me ake kudurtawa? A zuciya. Shi ne malam ya ce akan yi shi ne kabda tulu'il fajr, kafin ketowan alfijir.
Iza sabata dukhulu shahri Ramadan bir ru'yati al-basariyya, idan ya tabbata an ga watan Ramadana da gani na ido, gani na me? Na ido. Aw shahada, ko aka samu shaida, kai baka gani ba sai wani ya zo ya mene ya tabbatar da cewa lalle shi ya gani, ko aka masa interview kuma ya tabbata ya gani. Aw ikmalul idda, ko aka samu cikan kwanaki 30, ba ga watan ba sai aka cika 30 na mene, na Shawwal ko na Sha'ban, to kaga za a tashi da azumi gobe kenan. To idan an cika kwana 30, wajaba ala kulli muslimin mukallafin ayyan wuya siyamahu fil layl. Kowane musulmi ana so ya daura kuduri da niyya ne a mene, a cikin dare, ba wai sai gari ya waye ka fara magana cewa zaka yi niyyan azumi ba. Duk wanda bai daura kuduri da niyya kafin ketawan alfijir ko lokacin da ya ɗauko kuduri da aniyan yin suhur ɗinsa ba, ya tashi da azumi, bai da azumi, dan ba a yin azumi ba niyya. An-niyyatu shartun li sa'iril amal biha silahu wal fasadu lil amal. Niyya ita take kyautata aikin mutum, ita take batawa. Yawa. Saboda faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yujma isiyam qabla al-fajr, duk wanda bai ɗauki kuduri da niyya da aniya na yin azumi kafin alfijir ya keto ba, fala siyama lahu, bai da azumi ko yayi. Kaji ba azumi in dai har baka yi niyya ba, baka ɗauki kuduri ba, ka zo ka sha ti ɗinka, ka ci biredinka, ka tashi da azumi, to baka da azumi, baka da shi, baka da shi. Saboda haka sai ka ɗauki niyya cikin dare, sai ka ɗauki niyya kafin fara suhur, kafin azumin kai kenan. Za ka ɗauki ƙuduri da niyyan za ka yi azumi 29 ko 30, shikenan ka wuce wajen. Idan ka sa wa zuciyarka za ka yi azumi 29, aka zo ba a ga wata ba, ran da za a cika na 30 sai ka yi niyyan zan yi azumin wata Ramadana cikon 30, shikenan. A zuciya ne, ba faɗa ake yi ba. Anniyatu hiya alqasdu fil qalbi. Niyya ita ce nufi da ƙuduri a da yake cikin zuciya. An ji wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man lam yubayyit siyam min al-layli fala siyama lahu. Duk wanda bai kwana da kudirin yin niyyan azumi idan an ga wata zai tashi da ita ba, to ko ya azumi bai da azumi. Wannan hadisi Imam An-Nasa'i ya rawaito shi, Imam Al-Baihaqi ya rawaito ƙwarai da gaske. Wannan kenan. Saboda haka wan niyyatu mahalluha al-qalbi. Ita niyya inda take, a ina take? A zuciya. Wattalaffuz biha biɗa. Malam ya ce wato ainihin furta niyya biɗa ce dalala, ta bata. Ka zo ka ce nawaitu sawma ramadana fardan 20 aw 30, biɗa ce wacce take taɓata. Wa in ra'aha nasu hasana, ko da mutane sun ga abu mai kyau ne, ya za a ce ba za ka furta niyyanka ba? Kai ne kake ganin haka, to biɗa ne, kuma bid'an ma ta bata. Yawa. Me biɗa shine duk abin da aka yi shi ake fatan za a samu lada idan an yi, biɗa ne. Sai za muka ce Quran Convention biɗa ne, saboda an yi wanda ya ba da kuɗinsa za a yi, ko wanda suka ɗauki kudirin za a yi, suna ganin in sun yi kusanci zuwa ga Allah za su samu. Yawa, to biɗa ne. Sai an fito an gaya wa duniya cewa ba addini ba ne, biki ne wanda ya bayi da lada. Shikenan. Kafin shikenan biɗa ta fita cikin tsarin. Allah ya sawaki. Wannan kenan. Saboda haka wa tabyitun niyya makhsusun bi siyamil farida. Kwana da niyya, ka ɗau kuduri na niyya, wannan an keɓance shi ne da azumin farilla idan da ka yi. Amma azumin nafila fa ba fallanta maka dole sai ka yi niyya ba a kansa ba. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yati Aisha fi ghairi Ramadan, manzon Allah yana zuwa wa Nana Aisha a watan da ba Ramadana ba, fa yaqulu, ya ce mata hal indakum gada'un, shin kuna da abinci na karyawan safiya? Wa illa sai ya ce mata fa inni sa'imun. In ta ce A'a babu. To sai ya ce to ina azumi, na wuce da azumi. In ta ce akwai, sai ya karɓa sai ya ci. Haka yanzu kana iya tashi, ka tashi a gidanka ₦1,000 ka tashi da shi, bai wuce abin da yara za su karya da shi ba, sai ka ba su, kai ka wuce da azumi kawai abinka, shikenan, kuma azumin ka yi daidai. Amma azumi me ake nufi? Azumin nafila. Azumin farilla fa dole sai an masa niyya. Azumin farilla dole sai an masa niyya. Yace wa sabata mithla dhalika min fi'li sahaba, an samu aka a cikin aikin sahabbai Abi Darda wa Abi Talha wa Abi Huraira wa Ibn Abbas wa Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhum, dukkaninsu sun aikata irin wannan. Wa hasharna ma'ahum tata liwa'i sayyidi walad Adam sallallahu alaihi wasallam. Yace Allah madaukakin sarki ya daga mu tare da su ƙarƙashin tutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wa hadha fi sawmin nafila. Malai ce wannan akan azumin nafila ne kake da daman kai mene? Ka tashi da azumin ka lokacin da ka so. Amma azumin farilla dole sai kai mene? Sai kai niyya da daddare. Fadalla ala wujubi tabyitin niyya qabla tulu'il fajr fi sawmil faridati duna nafila. An tabbatar da ka tabbatar da cewa ka yi niyya kafin ketowan alfijir ne ake yin niyya. Wannan tabbatacce ne a azumin farilla, ba azumin nafila ba. Azumin nafila kana da dama irin wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Saboda haka wannan yana cikin abubuwa wanda wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin su, kuma wato ainihin yana gabatarwa. Na'am. Saboda karatun yana da yawa a nan wajen, yayi magana ne kawai akan azumin Ashura. Yanzu ba mas'alar mu maganan Ashura ba ne. Bari mu je waqtus saumi. Waqtus saumi, lokacin azumi. Malam ya ce kana ashabun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam al-ummi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idza kana aduhum sa'iman fa hadara al-iftar ya'kuluna wa yashrabuna wa yatuna an-nisa ma lam yanamu. Yace da an samu sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka kasance an shiga cikin watan Ramadana, idan ɗayansu aka sha ruwa, sukan ci su sha su yi tarayya da matayensu in ba su yi bacci ba. Amma idan kai bacci a da, fa idza nama ahaduhum qabla tanawuli ta'ami al-asha'i lam yahillu lahu an yaf'ala min dhalika shay. To idan mutum ya kwanta yayi bacci kafin ya ci abinci ya sadu da iyalinsa, to duka wayannan abubuwan sun haramta a gare shi a da. Fa wasa'atuhum rahmatu rabbikal aziz al-wahhab. Sai Allah ya zo ya goge wannan, ya faɗaɗa musu. Farakhasa lahum bidhalika, Allah madaukakin sarki ya musu rukusa akan haka. Fa farihu, sai suka yi farin ciki. Yufaddilu dhalika hadith al-ati, ga hadisin da ke magana ka haka. Barra bin Azib ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana ar-rajulu sa'iman, ya ce sabon manzo Allah sun kasance idan mutum yana azumi, fa hadara al-iftar, sai lokacin shan ruwa yayi, fa qama qabla an yuftira, lam ya'kul laylatahu wala yawmahu hatta yumsiya. Wa inna Qais bin Sirmata al-Ansari kana sa'iman, falamma hadara al-iftar ata imra'atahu faqala laha indaki ta'amin? Qalat la, walakin antaliqu fa atlub lak. Wa kana yawmuhu ya'mal فغلبته عيناه، فجاءت امرأته فلما رأته قالت wato ainihin khaybatan lak. Falamma intasafa an-nahar gushi alayhi fa zakara dhalika lin-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Ya zo nemi abinci akan a kawo masa, lokacin da ya kasance bai samu abincin ba har ya kwanta yi bacci. To kuma a farkon musulunci shine in ka kwanta kai bacci, to me nake nan? Da ci da sha da sauransu duka ya mene? Ya riga ya fada kanka kenan. Za ka wayi gari bai samu daman ci ba da ya bacci, bai kuma samu wato ainihin mu'amala da iyalinsa ba, har aka zo wato ainihin ya wuce da azumi a haka. Bayan ya wuce da azumi a haka, tsakiyar rana ta yi, yunwa ta kai shi zuwa ga yunwa, sai ya zamana har ta kai ma matakin hankalinsa ya gushe.
Sai aka wannan aya ta sauka, uhillat lakum uhilla lakum saylata siyamin rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Allah madaukakin sarki ya ce ai a cikin dare Allah madaukakin sarki ya halatta muku matayenku. Fa farihu bi zalika farhan shadida. Sabon manzo Allah sai suka yi farin ciki akan haka, farin ciki mai girma. Wa kulu washrabu, Allah ya ce ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har ku iya tantance tsakanin bakin zare da farin zare zuwa ketowar alfijir. Wa inna hadhihi ar-rahmata ar-rabbaniyya allati afragaha ar-ra'uf ar-rahim ala ibadihi al-mukhbitin alladhina qalu samina wa ata'na ghufranaka rabbana ilaykal masir. Wannan rahama ne wanda Allah madaukakin sarki ya samarwa bayinsa waɗanda suke masu jin tsoronsa kuma masu tantance wato ainihin hukunce hukunce na Allah madaukakin sarki domin su yi aiki da shi. A farkon musulunci, lokacin da aka ce ku ci ku sha har sai kun iya tantance tsakanin farin da zare da baki, lokacin da wannan aya ta sauka, amida ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam ila iqalil aswad wa iqalil abyad. Sai wani sahabi daga cikin sahabban manzo Allah ya je ya nemo bakin zare da farin zare, Adi ibn Hatim kenan, ya daure su, wato ainihin yana jiran har sai gari ya fara wayewa ya iya tantance wanne ne baki wanne ne fari, kafin tukunne ya daina cin abinci. Aka zo aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya masa bayani ba haka ake nufi ba. Shi yasa muke cewa yan tatsi ne, ba ku isa ku yi aiki da wani da Qur'ani zalla ba tare da mene ba, da hadisin annabi ba. Yawa, ka san dan tatsi ne shi fa tsinannin ne da gaske sosai. To yanzu dan tatsi na malam rubutun alkur'ani yake akan takaddu, zai zo ya karanta, ya rubuta allo, ya haddace, ya sha ruwan tawada. Waye gaya masa sahabban manzo Allah sun rubuta alkur'ani akan allo? A ina ya samu? Kaga ba zai kawo wajen ba. Yawa, waye ce masa sahabban manzon Allah sun rubuta alkur'ani akan fefa da irin rubutun da yake yi da dugo da komi? Wala ba zai kawo wajen ba. Saboda a farkon musulunci da Larabawa suna yin rubutu kafin bayyana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Larabawa suna rubutu babu bambanci tsakanin ta'un da ba'un, duka rubutun ɗaya ne, ba dugu. Sai bayan rasuwan manzon Allah aka kawo wannan dugon ma. Khalil bin Ahmad al-Farahidi shi ya kawo wannan dugo din. Sai bayan rasuwan manzon Allah ma, lokacin an samu baƙaƙe ire-iren mu al'ajam, mutanen Furs da mutanen Turk sun shiga musulunci, ba su iya kuma larabci ba, ba sa iya bambance yaya ba'un yake, yaya ta'un yake, yaya sa'un yake. Shine aka zo Khalil ibn Ahmad al-Farahidi da shi da su Yahya da Ma'mar suka zo suka yi mene? Suka zo su Ma'mar suka yi mene? Suka yi dugu. Ba'un ya mata dugo a ƙasa, ta'un ya mata dugo guda biyu, ta'un ya mata guda uku, sinun da shinun ya zo ya sa shinun ya sa mata dugo uku, shinun ya mata babu dugo. Ya bambance tsakanin ɗa'un da za'un, da ba iya bambance su, sai balarabe ne zai iya ma wannan karatun. Bakin fata in ya zo abin na haɗe masa, wanda ba balarabe ba in ya zo abin na haɗe masa. Sai zo suka zo suka tantance su. Amma zamanin manzo Allah babu wannan dugon. Kaji ɗaya wasali da muke karatu da shi, fataha, kisra, domma, shadda, ɗauri, dukkaninsu a zamanin manzo Allah babu su. Ire-irenmu da suka shigo cikin addini waɗanda ba larabawa ba, su ne ya sa Khalil Muhammad al-Farahidi shi kuma yi tunanin wannan ya saka don a sauƙaƙe karatu wa mutane. Da umarnin Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi. Yawa, shi ne ya zo ya ɗauko alif sai ya kwantar da ita, sai ya ɗaura ta sama, ita ce fataha. Alifun ne fataha, alifun ya sa ta a ƙasa ya kwantar da ita, ta koma kisra. Kuma ka duba ka gani, za ka gani kana tsayar da ita alif za ta koma. Kaji da ya tashi ɗaukar shadda sai ya zo kayin sinun, sai ya cire kayin sinun, sai ya ɗauki fata, sai ya ɗauki alif, sai ya kwantar da shi akan kayin sinun, shi ne koma shadda. Kayin sinun ne shadda. Ka gani? Yawa, Allah ya bashi fikira matuka sosai. Da ya tashi ɗauri sai ɗauki kayin wawun, sai cire kan wawun, shi ne koma ɗauri. Ka gani? Don ma fa Yaya take ita? Da ya tashi yin damma sai ya ɗauki wawun sai mai da ita karama, sai ya daura ta sama. Shine ta zama damma. Ka gani? Yawa. To wayannan aikin gaba ɗaya an yi ne don a sauƙaƙe karatun Alƙur'ani mai girma. Su waye suka yi wannan aikin? Wasu ayyukan umarni ne na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu umarni ne na tabi'ai suka gani don a samar da sauƙi. Wannan abin shi ake kira da man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Duk wanda ya aikata wani sunna mai kyau, Allah zai bashi lada har zuwa ranar tashin alkiyama. To amma dan tatsi ne, dan tatsi ne shi yau zai ɗauki takarda ya rubuta alkur'ani a kai. Annabi ya rubuta qur'ani akan takarda ne? Ya rubuta? Bal ma Allah madaukakin sarki ya ce Allah ya tsine ma waɗanda suke rubuta ne mene alqur'ani li yashru bi samanan qalila, suke rubuta littafin Allah dan su je su sayar da kuɗi dan kaɗan. Kuma kuna rubuta kuma kuna sayarwa, ku yan tatsi ne, kuna rubutun hannu kuna sayarwa, ana saya a wajen ku. To me zai tantance mana ba ku ba ne tsinannu? Ya za ku cire kanku? Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Yawa, kaga dan tatsi ne ya je ya sayo takarda, ya zo na rubuta Qur'ani, ka gan shi ya sayo allo yana rubuta Alqur'ani, sannan kuma bai isa ya ce manzon Allah ya rubutu akan allo ba, sai dan tatsi ne. Bai isa ya ce mene manzon Allah ya yi rubutu akan me, akan takarda ba, sai dan tatsi ne. Manzon Allah ma baya rubutu, shi baya rubutu kwata kwata, sai dai ya sa a rubuta. Haka Allah ya yi shi, mu'ujiza ne cikin mu'ujizozinsa, baya rubutu shi. To ina ka samu Qur'ani da kake rubuta dan tatsi ne? Eh, dan tatsi ne tsinan ne. Ina ka samu? Yawa, san zuciya kawai tsantsagwaryanta. Yawa, sun koma suna haɗa kai da kafirai. Wai dan tatsi ne zai ji fasto wai yayi magana ya soki Alqur'ani, ko fasto ya soki hadisi, sai dan tatsi ne kama wai yanzu dan tatsi ne na haɗa kai da fasto, wai suna sukan addinin musulunci. Wallahi malam. Yawa, Allah ya shiryar da mu. Saboda haka shi yasa su yan tatsina ba musulmai ba ne, ba sa cikin firaqul Islami, firaqul islamiyya ba sa cikin su. Yawa, dan tatsina ba musulmi ba ne, arne ne gangariya. Allah ya sawake. Yawa, so saboda haka wannan shine, ba zai yi ka fassara alqur'ani ba haka kawai da molanka, dole sai ka hada da mene, da hadisan manzo Allah. Wannan sahabin sai ya ɗauko wannan bakin zare da farin zare saka a kasan mene fulansa. Faja'al ya ce faja'altu anzuru fil layli, sai na ban gushe ba ina ta kallon dare, fala yastabinu li, ban gushe ba in ci abin da nake so har sai da na ga mene, ina iya tantance tsakanin bakin zare da na farin zare. Fagadautu ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na wayi gari na je wajen manzon Allah. Fa zakartu lahu dhalika, na faɗa masa haka. Fa kale ya ce innama dhalika sawadul layli wa bayadin nahar. A'a, ana nufin duhun dare ne da kuma hasken alfijir idan ya keto. Yace ana nufin duhun dare ne da hasken alfijir, ba ana nufin cewa sai gari ya waye irin haka ba. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa bayani kuma shi ya fahimta. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka mutum yana da dama ya ci abinci ya sha har sai mene, har sai wato ainihin alfijir ya tashi ketowa, daga nan sai ya dakata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa hadisin Talq bin Ali, ya ce kulu washrabu wa la yaghurrannakum as-sati'ul musa'ad wa kulu washrabu hatta ya'tarida lakum al-ahmar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ci ku sha, hasken da ke ketowa kada ya rinjaye ku. Abinda za ku duba shine wato ainihin jaje-jaje idan ya fara bayyana na mene, na ketowan alfijir kenan. Wannan kenan. Saka da zaran alfijir ya keto shi kenan, daga na ake dakatawa da cin mene, da cin abinci. Sharidata mutum ne yake cikin, yana cikin suhur kawai sai aka sai mene, sai alfijir da keto, hasali ma kawai ji kiran sallah a kansa.
Manzo Allah ya ce iza sami'a ahadukum nidaa, ya ce idan ɗayan ku ya ji kiran sallah, wal ina'u fi yadihi, yana kan ƙwaryan abincinsa yana cin abinci yana suhur, fala yadahu hatta yaqdi hajatahu minhu, kada ya tashi sai ya gama. In ji wa? In ji manzon Allah. Waye zo da addinin? Manzon Allah ne, kuma shi ya gaya maka. Ka ɗauko kofin shayi ka kana sha kawai sai ka ji ladan yana Allahu akbar, Allahu akbar. To kar ka ajiye kofin, ka ƙarasa shan tinka da biredi, ka sha ruwa, shikenan. An gane? Wannan kenan. A hadisi ya tabbata wanda ya zo, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan haka, wanda Abu Umama radiyallahu anhu ya ce kale ya ce uqimatu salat, ya ce an tsaye da sallah, wal ina'u fi yadi Umar, ga ƙwaryan abinci a hannun Umar. Kale sai ya ce ashrabuha ya Rasulullah, ya ce ga ƙwaryan ruwa kai, gashi kuma ana mene, an kira sallah. Sai ya ce in sha ya manzo Allah. Kala manzo Allah ya ce masa na'am, sha abunka. Fa shariba, sai sha. An gane wannan? Wato ainihin akhrajahu Ibnu Jarir. Ibnu Jarir ya fitar da wannan hadisin akan hanyoyi guda biyu, wanda malamai sun yi, wasu suna da makalat akan maganan, amma kuma ne wasu sun gwada ingancin sa. Yawa fasabata anna al-imsaka an at-ta'ami qabla tulu'i al-fajr as-sadiq bid'a wal ihtiyat bid'atin muhdasa. Ce saboda haka sai ya tabbata ba a tsayar da abinci a hana mutane cin abinci gaba ɗaya, dole sai alfijir ya mene, ya keto bai ɗaya. An gane wannan kenan. To ga wata fitina da mu a ƙasar nan dai ba mu santa ba, amma bid'a ne wanda mutane da yawa suna yi, musamman ƙasashen Larabawa. Sai a ce min al bid'il munkara ma hadasa fi hadha zaman min iqa'il azani. Yana cikin bid'a sai a zo ana rera kiran sallah na farko, idan wai dan mutane su tantance mene kiran sallah na farko da kiran sallah na biyu. Yawa, ko a sa karatun Alkur'ani a cika wa mutane kunne. Wannan bid'a ne, ba addini ba ne. Saboda haka muke yayi kirkiran abubuwa cikin addini. Addinin Musulunci addini wanda baya karɓan kirkire-kirkire akan abubuwa, baya karɓan irin wannan. Yawa, so saboda haka shawari zuwa ga ladan, malamai suna faɗa ba shi halatta ladan ya kira sallah a lokacin da mene alfijir bai keto ba, da tunanin cewa mutane wai ba za su daina cin abincin ba sai mene, sai dab lokacin alfijir. Sai ya gani alfijir saura ya keto saura minti 15, sai mutum ya je kira sallah, ko saura minti 10 ko saura minti 5. Wannan bai halatta ba. Ka bari sai lokaci ya shiga tukunna kafin ka kira sallah. Wannan kenan. Sannan bid'a ne wato ainihin wanda mutane suke neman su mai da shi addini shine su zauna rana ya faɗi ba za su sha ruwa ba sai sun jira an kira sallah. Da kiran sallah ba shi da alaka da mene, da maganar shan ruwa. Tashi ka koma ɗaki. Kiran sallah ba shi da alaka da mene, da shan ruwa. Shan ruwa daban, kiran sallah daban. Ana kiran sallah ne domin a shiga sallah, ba ana kiran sallah ba ne don mene, don a sha ruwa ba. Ana kiran sallah don a sha ruwa ba ne. Kiran sallah na shiga sallah ne. Saboda haka mutane ya kamata su sani a shari'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu inda manzo Allah ya ce sai kun ji an kira sallah ku sha ruwa. A'a. Hadisin Umar radiyallahu ta'ala anhu, hadisi wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 171, Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 110, hadisi na 1100 kai. Manzo Allah ya ce iza aqbala al-lailu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa garabati shamsu. Yace idan kaga dare ya ba da kai ta nan, rana ya riga ya faɗi ta can, wake rana ya riga hantsi ya riga Ya dubi ludayi, shi ma yayi gefe. Wa garabatin shamsu, rana ta faɗi. Faqad aftara as-sa'im, ya ce to mai azumi ya karya. Wala ko baka sha ruwa ba, rana ya faɗi shikenan, azumin ka ya kare.
Ko mutum bai sha ruwa.
Ko baka sha ruwa ba, ba azumi shikenan, ba za baka ladan azumi ba. Kawai kana wahalar da kanka ne. Rana tana faɗuwa azumi ya kare shikenan, sai kuma gobe.
Assalamu alaikum. Mun ɗauki abin kaman al'ada ko kuma ko addini ko Mutum ba zai sha ruwa ba, ga dabino ko lemo ko wani abu, sai ya ji kiran sallah sannan a fara shan ruwa.
Na'am. Na'am. Sai ya ji kiran sallah. Shine yanzu muke so ai karantarwa ya shiga cikin mutane. Su gane cewa kiran sallah bai da alaka da mene, da shan ruwa. Kiran sallah na shiga sallah ne. Kiran sallah ba na shan ruwa ba ne. An gane wannan? So saboda haka ya kamata mu gyara wannan. Mu gyara wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Yana cikin bidiyoyi wanda mutane suke so su mai da su addini a yanzu. Shine suna so su alakanta kiran sallah da mene? Kiran sallah da shan ruwa. Kuma sannan kiran sallah daban, shan ruwa daban. Kowane hukunci ne mai cin zaman gashin kansa. Allah ya datar da mu. Yawa. Hikima na suhur da falalan suhur. Falala na suhur, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fadlu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahari. Manzo Allah ce falalan da ke tsakaninmu da yake tantance mu da azumin waɗanda suke masu littafi ne, wanda suka gabata, shine mene? Muna yin suhur. Manzo Allah ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi suhur, a cikin suhur akwai albarka. In kana da wata buƙata lokacin suhur kana iya addu'a, Allah yana karɓan addu'anka a lokacin. Salman al-Farisi ya ce albarakatu fi salasatin, ya ce albarka yana cikin abubuwa guda uku. Aljama'a, yawa, ya ce ka gani haduwanka da jama'a, haɗuwa da jama'a albarka ne. Yawa, ci da abinci albarka ne. Wasahuri, suhur ma menene? Albarka ne. Yace inna Allah ja'ala albarakata fi sahuri, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka a cikin suhur. Yawa. Abdullahi ibn al-Haris ya ce na shiga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam wa huwa yatasahhar, wata rana yana yin mene? Yana yin suhur. Fa kala, ya ce min innaha barakatun a'takumullahu iyyaha. Yace lalle albarka ne wanda Allah madaukakin sarki ya baku ita, falata da'uhu, kada ku bashi, kada ku bar yin mene? Suhur. Saboda haka suhur lalle yana da albarka matuƙa sosai. Akwai asar da ya zo ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alal mutasahharina ko alal mutasahhirin. Allah da manzansa suna yin addu'a ma masu yin suhur. So saboda haka malam, kada ka yi wasa da suhur ɗinka, ka yi ƙoƙari ya kasance wato ainihin kana yin suhur. Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan shine abin da wato ainihin malamai suka kawo a nan wajen. Manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa yake cewa tasahharu walau bi jur'atin min ma'i. Ku yi suhur ko da ruwa zaka sha, ka yi suhur. Kada ka zauna ka ce ba za ka sa komi a cikin ka ba. Ai ni ara ka ji wasu suna tadi, ai ni yunwa bayi damuna, ni ban damu da suhur ba. A'a, kai suhur dan albarka ne. Kai albarka ne mai girman gaske. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Falalan ciyarwa a Ramadan, kafin mu je darasi na ƙarshe, shine abin da ake so mai azumi ya hannu. Falalan ciyarwa. Ka san a wancan shekarar ko shekara biyu kamar uku baya, ni na yi ta yin magana, akwai abubuwan da mutane suke yi wanda ni nake ganin wannan ƙauyanci ne, ba wayewa ba ne ta fuskan addini da ciyarwa. Yanzu Ramadana ne ta kunno kai, musamman gashi ana ta farfagandan Allah ya tabbatar cewa abinci zai sauka, ko ma ya fara sauka ne yanzu ko? Ya fara? To Allah ya sauke mana shi. In ji wasu munafukai a gidan rediyo suna ta munafunci. Yawa. Wallahi malam, wato mutanen Najeriya da kake kallon su, Allah ne kadai ya isa da su. Yawa. Ka duba ka ga halin da muke ciki. Mutane suna ciyar da kansu da kyar. Yawa. Wai abinci yana yunkurin sauka, kana magana wai wannan ba daidai ba ne, gwamnati tana neman ta karya mutane. Hai, ala, ala, dan Najeriya, dan Najeriya, dan Najeriya, dan Najeriya, dan Najeriya.
Zaka samu ya tara
Eh kai. To Allah ya dada karya ka. Sosai, wallahi Allah ya karya ka. Allah ya karya ka. Yawa. Allah ya sauke mana abinci.
Yanzu zaka ga mutane suna ta yunkuri, ana sayan dauro ne, ana sayan gero ne, ana sayan dawa ne, ana sayan masara, masu yi ƙoƙarin yin azumi, masu yin ƙoƙarin kunun azumi. Ni dai na ce ni ban ga amfanin kunu da tsumi da ake tattarwa kawo masallaci ba, ban ga amfaninsa ba ne. Dalili, saboda da yawa daga cikin masu ciyarwa na azumi suna ciyarwa da azumin nan da kunu, su turo da shi masallaci, mutum ya kashe 6,000, 7,000 a jikin me? A jikin langa ɗaya ko plastic ɗaya, ko 4,000 ko 5,000 a plastic ɗaya. Kazalika ka turo da shi masallacin, kuma masu azumin da dama ba su suke sha ba, yara ne da ake fama da su da fitsarin kwance a gida su suke sha. Yau ka yi bai fi a sha kofi 5 ba a shekar a tura maka da mene? Da plastic ɗinka. Jibi ma ka yi, gata ma ka yi, haka mata a cikin gida. Wai bai sa ba da canja wannan fikiran ba ne? Waye ce yin kunu a azumi ka turo masallaci shi kaɗai ne sunan da za ka samu lada? Waye ya faɗi wannan magana? In mun kama abu mun kama shi kaman addini, ba za mu dubi fiqhul aulawiyat ba? Aulawiyya me yafi daidai ba? Wallahi da ka kashe plastic ɗinka, da ka kashe masa 4,000 ka turo masallaci, gwanda ka yi leda guda, guda 30, kowane leda ka kashe masa ₦2,000 ka turo masallaci da shi. Ka gani, ka saka dabino na ₦50, lemu na ₦50, kankana na ₦50, ayaba na ₦50, ko da guda ɗaya za a sa kuwa. Ka kashe nawa? 200 a kulla a leda, a turo da shi masallaci. 200 sau 30 nawa?
600, 6,000.
6,000 ko? 6,000 mutum 30 za ka ba su.
Kuma masu wani
Kuma masu azumi ne dukansu, kuma duk wanda ka bashi wallahi zai ci, ci mai kyau. Idan 3,000 kake kashewa a cikin wannan plastic din, ka ba wa mutum 15, ka kulla leda 15 da cikakken abin karyawa mai kyau na azumi, ka kashe 200 a cikin ledan ka tura ma mutum 15, wala duk mutum 15 ɗin da aka ba su balagagu wallahi za su ci hani'an, za su sha ruwa da shi. To amma ina, la hayata liman tunadi. Wato in kana neman ana tafiyan inda da ba a san ina za a je ba, sai ka dubi society mu a wasu lokuta. Kwata-kwata ba a duba abin da ya cancanta a yi shi a babin yadda ya kamata a lokacin da ya dace kuma yi. Kunu kowa kunu,
To ai, assalamu alaikum.
surki kowa surki, tsimi kowa tsimi.
Malam, in mutum zai wuce kashe 6,000 nan, akwai wanda baya da abin da zai ci a wannan lokacin. In dai za a ɗauki 2,000 ko 1,500 a bashi ma, shi da ya fi masa wannan abin da za a bashi.
Na'am. Sosai. A wai idan ma masalan mutum yana so ya samu ladan masu azumi da yawa din, falillahi alhamdu, falillahi alhamdu. Ka samu ladan masu azumi tunda damuwanka ka kawo ne a sha kofi 20 a masallaci, to ka kashe kuɗin kofi 20 ɗin a jikin leda mai kyau yafi. Iya kunu, iya kunu ko zaka ba mutum ka ce ka za ka samu ladan azumin sa. Eh malam, hanya babu ƙarya a ciki. Iya ruwan kunu, iya ruwan sirki. Kar ka yaudari kanka malam. Manzo Allah cewa man aftara sa'iman falahu ajruhu mislu ajri sa'im. Duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, Allah zai bashi lada kwatankwacin mai ladan mai azumin. Iya ruwan kunu ne ake buɗe baki da shi malam? Iya ruwan sirki ake buɗe baki da shi? Faɗa wa kanmu gaskiya. Da Allah mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Alhazawa, a gyara wannan ɗabi'ar, a gyara wannan ɗabi'a. In za ka yi kunun, ka yi kunun, ka turo masallaci, ka yi ledan ayaba, ledan lemu, ledan dabino, ledan apple, ka saka a ciki. Ka haɗa, sai a haɗa da kofi ɗaya na kunu, ko a haɗa da mene, a ɗaura kunu a cikin leda, ko ka yi take away in kana da hali, ka yi take away, ka yanka yawa kankananka na 50, dabino a gefe na 50, lemunka na 50, in kana da hali sa na 100 100, kankanan 100, lemun 100, ayaban 100, Ga kunu kuma na nawa? Na ₦100 shi ma. Yawa, shine buɗe baki, sai kai take away ɗinsa a ɗaure. Wallahi duk wanda aka bashi ya san ya mene. Fa kulu hani an mari'a zai ci. Saboda haka da Allah, wannan bakar sunnan a ƙasar Hausa, sunnan tura mutane kunun zaƙi a masallaci, sunnan tura mutane zallan bakin kunu, rabi siga, rabi mene, rabi ɗanɗano. Da Allah canja wannan ɗabi'ar. A canja wannan ɗabi'ar. Tunda ba annabi ne ya ce dole ka kawo kunu ba, da Allah ka canja shi. Ka canja. A garinku ka yi abu mai amfani. A garinku ka ba mutane abin da za su ci, su sha, su ƙoshi. Wannan shine daidai. Amma a zo a riƙe abu, in an riƙe shi kamar faɗin Allah, an dinga yi kenan, kowa ya taso damuwarsa mene? Kunu, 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 kunu ne. Haba. Har yaushe irin wannan? Sai yaushe za mu gyara? So da Allah ya kamata wannan bakar sunna a canja ta. Canja ta, sunnan turo kunu, sunnan turo surki, a dinga turo wa mutane ayaba, a dinga turo musu lemu, a dinga turo musu dabino. Yawa. Ga tsarin yadda zaki, maimakon langanki na kunu ya ci 3,000, to ki ware naira nawa? Ki ware naira 3,000 ki kashe wa mutum 10 kawai. Ki kashe wa mutum 10 akan azumi mai kyau, a turo masallaci, duk wanda yake balagagge da a bashi, wanda yake ya azumi. Allah zai baki lada. Allah zai baka lada. Yawa. Allah zai baka lada. Shi yasa ai malam kana neman wato buɗe bakin azumi sai ka samu balarabe. Balarabe ne dai kira ka buɗe baki, a ajiye maka apple, a ajiye mene, a ajiye juice, a ajiye kaza a gefe, ga kuma naman rago a gefe. Yawa. To wannan shine mene? Shine man aftara sa'iman kenan. Aka je ka kira tsohon kununka bai ji siga ba, rabi ɗanɗano, ka zo ka tunkuɗa wa mutane su. Ko kuma kana neman mene? Kana neman lada ne a wajen Allah. Ya, saboda haka da Allah, wannan bakar sunnan yaɗa wa mutane kunu, da Allah yi ƙoƙari a canja ta, tunda ba Allah ne ya saukar da wahayi a kai ba. A canja. A canja da Allah. A canja. Allah madaukakin sarki ya samu dace, kuma za a iya canjawa. Yawa, Allah ya samu dace. Idan da kowa zai yi ƙoƙari, ina da hali 3,000 ya kashe ta fuskan da ya dace, ai masallatai da yawa za su canja. Yanzu a ce nan masallacin an turo da leda guda 10 na masu kare, na masu mene, na masu buɗe bakin azumi. Kowane leda ya ji mene, ya ji lemu, ya ji ayaba, ya ji apple, ya ji dabino usas. Ai fa lillahi alhamdu. Wani ma, wata ma ita ma ta turo da na mutum biyar, wani ma ya turo da na mutum 10, wani ma ya turo da na mutum 10. Sai kaga masallaci kowa kusan har anguwa sai an bi ana rabawa. Ta ba wannan tsohon kunu naku ba fa sha ake yi ba, zan gaya muku gaskiya. Yawa. Wannan ruwan sirkin naku da mata suke turowa daga cikin gida da dama ba sha ake yi ba. Ki zo ki wata ran ki gani, ki turo da langanki. Ana shan ruwa za ki ga ladan ya zo ya fito da shi sha ya shekara a ƙasa, an tura miki da langanki. Gobe ma haka za ki sake turowa. Gobe ma haka kai ma za ka sake turowa zuwa shekar. Yawa. To saboda haka da Allah a gyara wannan sunnan. Sunnan ba wa mutane tsohon kunu a Ramadana an wuce shi. Yawa, jama'a yanzu dabino suke buƙata. Jama'a yanzu wato ayaba suke buƙata, lemu suke buƙata, apple ake buƙata. Yawa. Kuma ba lalle kar ka ce ai ba da kuɗi, a'a, za ka iya. Langan da yake cin 3,000 nan, to kashe 3,000 a leda. Shikenan. Langan da ke cin 6,000 nan, kashe 6,000 a kaza. Maimakon ka je ka sayo buhun gero 40,000 da wani abu, to ware 40,000 ɗin ka ware kawai, kowane rana zan kashe 5,000 biyar biyar. Kwana 40,000, 5,000 biyar, na kwana nawa za ka yi? 5,000 biyar so 40 nawa? 5,000 biyar na 40,000, kwana nawa za ka yi kana yi? Shine kaga kwana biyu 10,000 ko? Biyu 10,000, biyu 10,000 nawa? 30,000 dai. Yawa, biyu 10,000. Alal akalli sai kaga kusan kwana 8 ana yi, ko kwana 9. Kaga fa lillahi alhamdu.
Ko a nan mutum ya tsaya ma a
Wallahi ko a nan aka dace, ai alhamdulillah.
Sai ya dora.
A ce kwana 10 kana ciyar da mutum kusan 20 azumi, kana ba su kullum, kana kashe 5,000 a cikin ledanka, kana ba wa masu azumi mutum 20, kana raba musu, wallahi tallahi zaka samu lada ba ƙarami ba, ba ƙaramin lada zaka tara ba. To Allah madaukakin sarki ya samu dace. Maudu'in mu na gaba shine ma yajibu ala sa'imi tarkuhu, abin da ake buƙatar mai azumi ya bashi. Daga cikin abubuwan da ake buƙata mai azumi ya bashi, wanda musulunci ya hana, wanda in kana so Allah madaukakin sarki ya karɓi azuminka, dole sai ka nisanci wannan. Daga ciki, wato ainihin a duk mai azumi dole ya gane azumi ba kawai rashin cin abinci ba ne, hatta samat jawarihahu anil asami, gaɓoɓinsa sai ya riƙe su daga sabon Allah. Idan kana azumi, ba a zama ana danne-dannen waya, ana kallace-kallace a cikin tsakiyar watan Ramadana. A azumi ba a kallon wasan Barcelona da Madrid. A azumi ba a hayaniya. Wa lisanuhu, sai ka tsara harshenka. Wal kazibi, sai ya zama kana azumi baka ƙarya. Wala mutane da yawa ba san hukunce hukunce azumi ba malam. Mutum ya kaza ta kawai, a'a shikenan na ɗauki azumi, shikenan dan kama hanyar tafi wajen aiki na, in na gajin fito da waya yi kallo, in na gajin dawon zan kwanta, shine kawai. A ba shine kawai azumi ba, ba shine kawai azumi ba. Wal fuhush, sai ka kame bakinka daga alfasha. Wa qawlu zur, sai ka kame bakinka daga ƙarya. Duka wannan yana cikin azumi. Wa batnuhu an sharabi wa ta'am, kafin sai ka kame cikinka daga ci da sha. Wayannan su ne kan gaba. Wa farjuhu anir rafas, sai ka kame al'auranka daga kusantan iyalinka ko kuma kusantan wata. Za ga wani na azumi yana wasan banza da wata 'yar arniya a makaranta. Yana azumi yana kama 'yan mata. Yana azumi suna wasan dadume da wata budurwa. Aikin banza ne wannan, kana bata azumin ka ne kawai. Yawa. Har ma manzo Allah yake fada, fa in takallama, idan aka wayi gari wani ya neme ka da bala'i, ya neme ka da fada, ka ce masa inni sa'imun, ni ina azumi. Saboda haka shi mai azumi baya yin maganganu irin na banza. Wa in fa'ala lam yaf'al ma yusri sawmuhu fa yukhriju kalamuhu tayyiban wa amaluhu salihan. Saboda idan ya wayi gari yana azumi, zaka ga baya aikata wani aiki sai na alkhairi, kuma ba zai cire wani magana ba sai mai daɗi, ba zai aikata wani aiki ba sai mai kyau. Wannan kenan. Amma akasin haka fa akwai matsala. Eh, yau da haka malai ya ce ya kamata mutane su sani azumi fa ba fa kawai yana nufin cewa kar ka ci kar ka sha ba ne ba. A'a, wa kar hasan nabi sallallahu alaihi wasallam, wato ainihin almuslimu sai ay yatahalla bi makarimil akhlaq. A cikin watan Ramadana ana so ka koyi kyakkyawan ɗabi'a. Ba a zagin mutane a Ramadana, ba a cin mutuncin mutane a Ramadana. Wa salihaha, kuma a cikin watan Ramadana ana so ka dinga aikata aiki na ƙwarai, kuma ana so ka dinga kyauta. Manzon Allah ya fi kyauta a Ramadana. In kana da wasu kayan ka da kake so ka yi kyautan su a Ramadana, ana yawan kyauta, sadaka. Har da sadaka na cikin aikin watan Ramadana. Ba wai kawai rashin cin abinci ba ne, an baka ci kayi suhur kana jiran a sha ruwa shine azumi ba. A har kyauta, har sadaka duka na cikin aikin ka na Ramadan da hada. An gane wannan? Wannan kenan. Fa yajibu ala al-muslimi as-sa'im an yabta'ida hadhihi al-a'mal allati tajrahu sawmahu. Dole ne mutum musulmi ya nisanci duk wani abu da ka sani wanda mene, wanda zai iya taba azumin ka. Kuma ana yawan tuba. Ba wai dan kana azumi shikenan yunwa ya dame kai ka zo ka zauna kai ta bacci kaman jaki ba. Shikenan in ka gaji da bacci ka tafi filin ƙwallo kallo. Yawa. Ha, wannan kana yawo ne kawai. Kana yawo ne. Kana yawo ne kawai. Kaga azumi ya shiga, mutum ya je ya nemo series na film, ya zo ya zauna yana ta kallo. Har da aka ji gayu suna magana, a ainihin gaya maka yau ban ji azumin yau ba. Ai tun da na kama kallon fim din Malin ɗin nan. Malin yake ko Malik ko Malik ko Malin, Malin, tun da na fara kallon Malin ai sai da ƙarfe 1 yayi. Kawai sai na ji ana kiran azahar. To kai aikin banza. Yawa. In ana azumi aikin alkhairi ake, karatun alkur'ani ake yi. Yawa, karatun alkur'ani ake yi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka dukkanin mutumin da yake yin azumi wajibi ne ya nisanci ayyuka na wato ainihin banza, Ya nisance su, wa'anda su ne Allah Maɗaukakin sarki zai haɗa sai ya bashi wato ainihin ladansa na ayyuka da yi na alkhairi. Amma idan ka kuskura yawa ka je ka shiga cikin aikin da ba shi ba ne ba, to za ka je ka haɗu da Allah Maɗaukakin sarki. Abubuwan da suka halatta ga mai azumi: as-sa'imu yusbihu junuban, yana iya yiwa mutum yayi wayi gari yana azumi sai wayi gari cikin janaba, babu laifi, ba zai taɓa azumin sa ba, ko ya sadu da iyalinsa ko ya mafarki, to kawai sai yayi wanka ya ci gaba da azumin sa. Kasancewar mutum a cikin janaba ba zai iya hana shi yin azumi ba ko yin suhur ba. An gane? Asiwaku, mai azumi yakan yi aswaki. Manzo Allah yana fada, ba dukkan tsananta wa al'umma ta ba da na musu umarni su yi aswaki. Saboda haka babu laifi kai aswaki a cikin watan Ramadana, ko da aswaki din ko kuma da mene, ko da brush, duka ana yi. Kurkuran baki, ya halatta ka kurkura bakinka. Almubasharatu wal qiblatu lisa'im, mutun yayi kiswa matansa a Ramadana halal ne, babu laifi idan ba azumin sa ba zai karye ba, kuma hakan ba zai kai shi zuwa ga karyewan azumi ba. Alhijama, ya halatta a maka ƙaho a Ramadana. Ya halatta a ma allura na typhoid, ya halatta a ma allura na malaria, ya halatta a jajininka, ya halatta ka ba da jini, ya halatta a sama ruwa na drip wanda bayi da ɗauke da mene, da abinci, normal salad, ya halatta a sa maka in baka da lafiya. Dukkan azumi ya halatta. Ya halatta ka sa maganin ciwon ido, ya halatta ka sa maganin ciwon kunne, ina fata an gane. Ya halatta a cire maka haƙori kana Ramadana, kana azumi. Duka wannan ya halatta a shari'ar musulunci. An gane wannan? Yawa. To saboda haka wayannan abubuwan sun halatta a shari'ar musulunci, musulunci ya halatta su, babu laifi akai. An gane wannan? Wannan kenan. Ya halatta ka sa tozali, ya halatta. Ya halatta idan ana tsananin zafi, kamar irin jihohin da suke fama da zafi, kamar irin su Maiduguri, ana tsananin zafi, ko irin su Nijar yankin Agadas da sauransu, ko Zandar. To kaga sabbul ma'il barid, ya halatta ka ibo ruwa ka dinga zubawa a kanka kana azumi. Amma fa kar ka dan bai halatta ba. To wannan babu laifi akai. Ko ka je kai wanka, kai ta wanka. Akwai mutumin da zaka ga yana ta wanka saboda mene? Saboda yana azumi, saboda zafin da ake fama da shi. Wayannan abubuwa sun halatta a musulunci ka yi su a matsayinka na mai azumi, babu laifi akai. Wannan shine. Sunna na gaba shine sunna da ta'jilul fitri yajlibul khair, gaggauta shan ruwa. Kana ganin rana ya faɗi, in ka duba kaga lokacin shan ruwa ya rana ya faɗi, kar ka ce bari jira sai ladan ya kira sallah. Manzo Allah ce la yazalu nasi bi khairin ma ajalul fitra, mutane ba za su gushe akan alkhairi ba matukan suna gaggauta shan ruwa. So gaggauta shan ruwa sunna ne nawa? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Saboda haka ka gaggauta shan ruwa. Ad-da'watu ila Allah wa tazkiril mu'minin, ana so a watan Ramadana yawan ambaton Allah, yawan kuma yin wa'azi. Kar a wayi gari Ramadana ta shigo har ta fita kai baka zauna a wajen wa'azi ba, baka sauƙi alkur'ani ba, baka saurari nasiha ba, baka kuma yi sallan ashan ba, wallahi kai asara. Kai asara. Saboda a watan Ramadana ana buƙatar ka zo ka wajen wa'azi, ka zo ka zauna. Saboda haka wa'azin da ake a Ramadana, tafsirin nan da ake yi, alheri ne maka. To amma abun bakin ciki shine a cikin anguwa zaka ga a yi tafsirin safe, a yi na dare, mutanen anguwan population ɗinsu sun fi 300, amma ba za ka tarar da mutum 30 a cikin masallacin ba. 20 ma ba za ka samu ba. Ramadan, Ramadan. Kai a wajen Ramadana baka saurari wa'azi ba. Kai a Ramadana baka zauna a wajen wa'azi ba. Ba fa ka je ka buɗe waya ka dinga kallo ba. Ka buɗe waya ka kalli wa'azi daban yake da ka zauna a wajen wa'azi. Zama a wajen wa'azin ibada ne. Ibada ne. Ibada ne. Saboda haka muna asara matuƙa sosai. Yawa, ana tafsiri a anguwanku ba za ka zauna ba. Ana wa'azi a anguwanku ba za ka zauna ba. Ba za ka zauna ba. Saboda ba mene? Addini ba mu bashi muhimmanci ba. Duka duka tafsirin nan fa awa 1 ne. Tsanani da tambaya awa 1 da minti 10. Amma mutum ba zai iya zaman awa 1 da minti 10 ya saurari alkur'ani da tafsiri ba, ba zai iya ba. Wallahi har gwanda mata. Yawa. Yanzu wancan shekaran da muke tafsiri a masallacin nan, mata sukan cika masallacin nan har baya. Kai sai da aka wayi gari har haraban nan da taburmai suke cikawa. Amma za a zo ana tafsirin dare a nan, wallahi da kyar ka samu mutum 20 ko mutum 15. Kai ka tafi masallacin ma juma'a na can ka je ka gani mutanen anguwan fa za a yi sallan asubahi da su.
Wai mutum bayi da lokacin da zai tsaya ya saurari tafsirin Alkur'ani mai girma ana yi a cikin anguwan, sai ya koma ya je yana taɗi a bakin hanya. Idan ka shiga masallacin liman yana tafsiri, ba za ka tarar da mutum biyar ma wani lokaci ba za ka samu ba. Kuma anguwan mutanen da suke rayuwa anguwan sama da mutum 300, sama da mutum 300, ina suke? Sai magana ka ce za ka je ka kalla a waya. Kallon waya daban, ka zauna a wajen ibada ne daban. Yawa, ka zauna a wajen ibada ne, ka zauna a wajen ibada ne. Saboda haka ya kamata mu yi faɗa wa kanmu, mu yi faɗa wa kanmu. Wallahi ka je ka ci gaba da abubuwan da kake, kana nan kana tafiya a haka, kawai zaka ji kiyaman ta tsaya maka, shikenan. Abinda ka anjaza shine abin da zai taimake ka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abubuwan da suke bata azumi, daga cikin su akwai al'akl wa shurbu amdan. Idan mutum ya ci abinci ko ya sha da gangan, azumin sa ya warware. Ta'ammudul kai, idan kai wato ainihin ka jawo amai da gangan, ka san baka son abu sai ka je kusa da shi, sai amai ya zo maka kuma ka sani da gangan, ko ka lakato amai da kanka, to azumi ya warware. Idan mace tana azumi tsakiyar Ramadana sai wato ainihin jinin al'ada ya zo mata, shikenan azumi ya warware. Ko kuma jinin aihuwa ya barke, shikenan azumi ya warware. Alhuqunul gizaiya, idan aka sa maka ruwa wanda yake ɗauke da abinci, azumi ya warware. Ko aka kara ma jini aka sa maka wani nau'i na abinci na ruwa, shikenan azumi ya warware. Aljima'u, mutum idan ya sadu da iyalinsa a watan Ramadana, azumi ya warware. Biyan azumi, wanda yake da bukatan biyan azumi wanda bata samu daman biya ba, bata da lafiya, wancan shekaran tana shayarwa, wannan shekaran kuma yanzu haka tana da ciki, to ya za ta yi wajen biya? Shine malamai suka ce ita sai a ciyar mata kawai, mijin sai ya ciyar, shikenan. Idan kuma bata da lafiya ne, yanzu tana so ta biya, ta fara biya yanzu, azumin kuma yanzu 15 ake binta, kaga yanzu tsakaninmu da azumi sauran nawa? Sauran kwana 9 ne ma ko 8 yau. Yau sauran kwana 8 zuwa 9. To ita kuma ana binta 12. To sai ta biya abin da za ta iya biya, sai ta bari bayan sallah sai ta karasa sauran wanda ake binta. An gane? Ba za a ce sai ta biya azumin shekara guda da mutane suke faɗa ba, wannan ma anzalallahu ya min sultan. Kawai iyaka tuba za ta yi idan bisa ganganci ne da ta tuba. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ga insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Abinda muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Kurakurai da muka yi Allah ya ba mu, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Na'am malam, bismillah.
Bayanan nan shine kamar maganar da kai na kalle-kallen waya ko kuma kallon bal haka.
Na'am. Na'am, kallace kallace. Na'am.
To malam, yana karya azumin ne ko kuma?
Yana rage ladan azumin ne. Idan mutum ya zo ya saka kallo a gaba, fitowar rana yana azumi, faduwanta bashi da aiki, yana rage ladan azuminsa. Ya kaga badalamin Allah ya bashi aljanna da wannan, sai dai a dan bashi dan lada kaɗan. Yawa. Na'am.
Tambaya na zuwa kan shi kamar ni ne na tafiya kan mashin.
Na'am. Na'am. Ana ba ya taba azumin ka. Saboda haka idan mutum ya accident aka gyara shi ko ya karye aka zo aka daura shi, wannan azumin sa na nan, ba abin da ya taba azumin, sai dai idan shi ne ga ba zai iya ba sai ya karya saboda zai sha magani, wannan na daban. Amma wannan baya taba azumin sa, azumin sa na nan daram. Yawa, wannan kenan. Na'am. Akwai mai tambaya na gaba? To ina ga insha Allah ta'ala nan za mu dakata insha Allah. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Insha Allah ta'ala a yau za mu dakatar da karatu a cikin wannan littafi da karatun da muke gaba ɗaya. A yau Litinin kenan. Gobe idan mun yi aqidatul baushawiyya za mu dakatar da karatu da muke na cikin masallaci, sai kuma fuskanci Ramadana a wannan masallaci. Sai ranar 1 ga watan Ramadana za mu dawo da karatu insha Allah ta'ala. Mun canja lokacin tafsiri kamar yadda muka faɗa. A wancan shekara mun gabatar da tafsiri a nan ne da daddare. To amma wannan shekara insha Allah ta'ala za mu yi ne bayan sallan asubahi, saboda can masallaci da muke yin sallan asubahi da nake yin tafsiri na asubahi a can, na soke tafsirin a can, mun dawo da shi nan kawai insha Allah ta'ala. A nan za mu yi in Allah ya da bayan sallan asubahi za mu gabatar da tafsiri din. In Allah ya da za mu dinga yin tafsiri na tsawon awa 1 ko kuma minti 50, sai mu ba da minti 10 ko 15 na tambaya. Sai dai idan karatu ya ja kuma wannan wani abu ne wanda yake na daban. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya isar da mu Ramadana aminan mutma'inna. Kuma kamar yadda muka saba, mu ranar 1 ga watan Ramadana muke fara tafsiri.
Ba ma kuma dakatarwa sai ranar 29 ko 28. Yawa, ba mu maida abin ya zamo kamar sunna ba. Malamai da suke so 27 shine ranar rufewa, duka an runtuma an koma ranar 27 kamar wani abin nan. To mu sai 28 ko 29 muke rufewa insha Allah ta'ala. Wannan shine. Saboda abin da mutane suka yi yunkurin mai da shi addini, to sai mun saba masa. Saboda kada ya zama bid'a. Wannan shine. So saboda haka in Allah ya da ranar 1 ga watan Ramadana za mu fara tafsiri, kuma kamar yadda in Allah ya ranta mana rai mukan dakatar da tafsirin 28 ko 29 insha Allah ta'ala, gwargwadon da yadda ta kama. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kai mu Ramadana lami lafiya. Allah madaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abubuwan da muka karanta ya zamto na daidai. Allah ya ba mu ladansa. Kurakuran da muka yi Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin al'umman da zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya albarkaci rayuwarmu. Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukanmu na ƙwarai. Gobe insha Allah ta'ala muna da karatu cikin Aqidatul Baushawiyya, wanda da zaran mun yi karatun kuma za mu faɗi ranar hutu insha Allah ta'ala. Sanda bayan Ramadana mukan yi obawa cikin Ramadana. To idan Ramadana ta zo saboda stress da sauransu mukan huta. Za mu ɗauki kusan wata guda ana hutu kafin a dawo karatu wanda ake yi a nan masallaci. Wannan ba zai hana nasihu da muke gabatarwa, dama shi na nan, amma dai karatu na cikin littafi mukan ɗauki hutu a ɗan huta saboda jiki da jini ƙwarai da gaske. So insha Allah ta'ala a gobe in Allah ya da idan mun yi karatu za mu rufe in Allah ya yarda, sai kuma bayan sallah. Abin da ke hana mu, abin da zai raba mu da karatu mutuwa ne. An dinga kenan, mutuwa ne kadai zai raba mu da wannan insha Allah ta'ala. Wa abu da rabaka hatta yatiyakal yaqin, wannan kenan. Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya karɓi ayyukan mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai gobe idan Allah ya kai mu tare da lafiya.